Zelensky ya gabatar da shiri mai ƙudurori 20 domin kawo ƙarshen yaƙin Ukraine. An samu ƙarin haske kan jirgin da hatsarinsa ya ajalin babban hafsan sojin ƙasar Libya. India ta harba tauraron ɗan adam mafi nauyi a tarihinta. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya gabatar da wani shiri mai batutuwa 20 domin kawo ƙarshen yaƙin da Rasha ke yi a Ukraine, yayin da ake ƙara ƙoƙarin diflomasiya domin shawo kan lamarin kusan shekaru 4 bayan fara yaƙin. Shirin ya haɗa da neman tabbacin tsaro daga ƙasashen yamma mai kama da tsarin kariya na ƙungiyar tsaro ta NATO da kuma ci gaba da zaman rundunar sojin Ukraine da dakarunta kusan 800,000. Zelensky ya ce an samu matsaya da Amurka da Turai kan wasu muhimman batutuwa, amma ana samun saɓani kan ikon yankunan gabashin Ukraine. Rasha na buƙatar a miƙa wasu yankuna a matsayin sharaɗin tsagaita wuta, amma Zelensky ya jaddada cewa Ukraine ba za ta miƙa wani yanki na ƙasarta domin samar da zaman lafiya ba. Ya bayyana shirin a matsayin daftari wanda ya ƙunshi matakai kan tsaro da farfaɗo da tattalin arziki. Hakan na zuwa ne yayin da ake ƙara tattauna a Turai da Amurka bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya gabatar da nasa shirin zaman lafiyar daidai lokacin da Amurkan ke ci gaba da tattaunawa ta daban da gwamnatin Rasha. Hukumomin Turkiyya sun gano na'urorin samar da bayanai na jirgin da ya hatsari, lamarin da ya wato hatsarin da ya yi sanadiyar mutuwar babban hafsan sojin Libya da wasu mutane bakwai. Ministan cikin gidan Turkiyya ya ce ana ci gaba da bincike domin gano musabbabin hatsarin. Jirgin na 'yan kasuwa mai suna Falcon 50 ya sanar da rahoton matsalar na'ura jim kaɗan bayan tashi daga birnin Ankara zuwa Tripoli, kafin daga bisani a rasa sadarwa da shi, sannan ya faɗi a kudancin birnin. Daga cikin waɗanda suka rasu akwai shugaban hafsan sojin Libya Mohammed Al-Haddad tare da mutane huɗu daga tawagarsa da kuma ma'aikatan jirgi uku. Tawagar bincike daga Libya ta isa Ankara domin taimakawa binciken. Tawagar jami'an tsaron ta ƙasar Libya na kan hanyar ta ne ta komawa gida daga wata ganawa da jami'an tsaron Turkiyya, kasancewa hukumomin Turkiyya na daga cikin manyan masu goyon bayan gwamnatin Tripoli. Labaran na zuwa muku kai tsaye daga nan DW. Za ku iya sauraron mu ta intanet a dw.com/hausa ko ta tashar mu ta YouTube da ma shafinmu na Facebook. Hukumar kula da sararin samaniya ta Indiya ta yi nasarar harba tauraron ɗan adam mafi nauyi da ƙasar ta taɓa aika zuwa sararin samaniya. An harba tauraron Bluebird Block 2 a ranar Laraba ta hanyar kumban LVM-3 daga cibiyar Satish Dhawan a kudancin ƙasar. Hukumar Indian Space Research Organization mai kula da sararin samaniyar ta India ta ce tauraron ya kai fiye da tan 6, lamarin da ya sa ya zama kaya mafi nauyi da aka taɓa harbawa daga ƙasar. Jami'ai sun tabbatar da cewa an saka tauraron cikin kumban ba tare da wata matsala ba. Firaminista na India Narendra Modi ya bayyana ƙaddamarwar a matsayin babban nasara ga ɓangaren sararin samaniyar ƙasar. Indiya na ƙoƙarin ƙarfafa matsayinta a kasuwar tauraron ɗan adam domin kasuwanci da zamar inganta hanyoyin sadarwa da intanet a cikin gida da kuma ƙasashen waje. Akalla mutane biyu sun mutu yayin da wasu da dama suka ɓace bayan fashewar abubuwa biyu a wani gidan kula da tsofaffi a garin Bristol Township kusa da birnin Philadelphia a Amurka. Hukumomi sun ce fashewar ta faru ne a ranar Talata a cibiyar Bristol Health and Rehab Center, inda gobara ta tashi tare da rushe wani ɓangare na ginin. Rahotanni sun nuna cewa akwai mutane da dama da suka jikkata. Ana zargin fashewar ta samo asali ne daga tsiyayar iskar gas. Jami'an kashe gobara sun ce wasu daga cikin mutanen da ake nema wataƙila sun bar wurin tare da 'yan uwansu. Kamfanin gas na yankin ya tabbatar da cewa ma'aikatansa sun isa wurin domin binciken rahoton zubar gas ɗin lokacin da fashewar ta auku. To jama'a, ƙarshen labaran duniyar kenan, amma muna gayyatar ku kuje shafinmu na intanet dw.com/hausa domin karanta ƙarin bayani kan wasu daga cikin waɗannan labarai da ma wasu da muka yi muku tanadi. Zan mai da ku wurin abokin aiki Abdulkarim Muhammad Abdulkarim.
To a gaishe ka Zahraddeen Umar Dutsen Kura da labaran duniya zagayen farko.
DW harkokin yau.
To a zango na biyu na wannan shirye-shirye mun yi muku tanadin shirin darasin rayuwa da abu namu.
To amma bari mu fara da ƙasashen Larabawa. A yayin da ake ci gaba da zaman makoki a ƙasar Libya bayan mutuwar babban hafsan sojin ƙasar Laftanar Janar Muhammad Al-Haddad sanadiyar haɗarin jirgin sama. Sabbin bayanai na sake bayyana kan musabbabin haɗarin, kamar yadda wakilinmu na ƙasashen Laraba Mahmud Yaya Azare ya aiko mana daga Alƙahiran Masar.
An dai ayyana zaman makoki na kwanaki 3 a lahirin ƙasar ta Libya, yammaci da gabashinta, kan abin da gidan talabijin ɗin ƙasar ya kira da babbar asara da ƙasar ta yi wacce zai matuƙar wuya a maye gurbinta.
المجلس الأعلى للدولة في ليبيا.
Ya ce babbar majalisar zartarwa ta Libya na jajanta wa 'yan ƙasa babbar asarar da aka tafka ta rasuwar marigayi babban hafsan sojin Libya da masu dafa mar baya bayan da jirgin ya hatsari a birnin Ankara na Turkiya sakamakon tangarɗar da aka samu a cikin jirgin.
نتيجة عطل فني.
Kamar yadda tawagar binciken kwakwaf ta ƙasar ta Libya ta isa birnin Ankara na Turkiya don gudanar da nata binciken kan hakikanin musabbabin mutuwar marigayin da masu dafa mar baya su shida. Wakazalika, ma'aikatar cikin gidan ta Turkiya dai ta sanar da gano buraguzan jirgin da gawawwakin mamatan gami da bakin akwatin jirgin saman da ya yi hatsarin, kamar yadda ministan ma'aikatar cikin gidan ƙasar ta Turkiya Ali Yerlikaya ya nuna hotunan da tauraron ɗan adam ya ɗauka na hatsarin jirgin, kana ya bayani kan abin da suka iya ganowa ya zuwa yanzu na musabbabin hatsarin.
Tüm katalog suçlarda
Ya ce tun da farko dai muna sanar da cewa an gano buraguzan jirgin na haya wanda ya tashi zuwa Libya da ke ɗauke da babban hafsan sojin ƙasar ta Libya da masu dafa mara baya. An kuma gano shi ne a gundumar Hayamana da ke jihar Ankara. Tun da fari an rasa hanyoyin sadarwa da jirgin tun kusan ƙarfe 8 da minti 52 na yamma na agogon ƙasar mu nan Turkiya, bayan da jirgin ya tashi kan hanyarsa ta komawa Tripoli. Jirgin ya aike da saƙon gaggawa na neman dawowa da sake sauka kusa da Haimana, kuma tun daga nan ba a sake jin ɗuriyarsa ba.
10 önemli suçta.
Ma'aikatar tsaron Turkiyya dai ta sanar da cewa babban hafsan sojin na Libya na ziyara ne a Ankara, inda ya gana da takwaransa na Turkiya da wasu manyan kwamandodin sojin ƙasar. Ziyarar da ya ce na cikin matakan haɗin gwiwar soji da tsaro da ke gudana tuntuni tsakanin ƙasashen biyu. Tuni dai babban abokin hamayyar marigayin, Janar Khalifa Haftar, da ke zama babban hafsan sojin gabashin Libya, ya fito ya miƙa saƙon ta'aziyarsa ga al'ummar Libya baki ɗaya na rashin marigayin da ya siffanta shi wani babban gwarzo mai kishin ƙasa. Ana dai fargabar cewa mutuwar Janar Haddad ɗin zai bar gagarumin giɓin tsaro a gwamnatin ta Dbeibah da ke fama da matsalolin tawayen ƙananan hafsoshin soji da mayaƙan sa kai waɗanda Janar Haddad ɗin ya nasarar kawar da su ko ma murƙushe su. Kamar yadda ake fargabar cewa shirin da Janar Haddad ɗin ya gabatar na majalisar ganawa ta manyan hafsoshin sojin Libya 10, biyar daga gabashin ƙasar, biyar kuma daga yammacinta, don tattauna yadda za a samu dunkulewar rundunar sojin Libya ba tare da zubar da jini ba, kan iya fuskantar koma baya. Kasancewar Janar Haddad ɗin shine kan uwar gami da ke zaƙewa don ganin shirin yayi nasara. A yayin da ake ci gaba da zaman jiran sanin sakamako na hakika na dalilin mutuwar marigayin, ana ci gaba da fashin baki kan tasirin da mutuwar tasu za ta yi ga Libya a daidai lokacin da yayin juyin mulkin soji a ƙasashen yankin Afirka ke ci gaba da yin tashe. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
To nan kuma a ƙoƙarinta na ɓullo 'yan ta'adda ta bayan gida, gwamnatin tarayyar Najeriya ta umarci kamfanonin sada zumunta na zamani da su rufe shafukan da 'yan ta'addar ke amfani da su wajen tallatawa tare da aikewa da sakonninsu na farfaganda. Tun asali waɗannan kafafe na taka rawa wajen nuna ayyukan jagoran ƙungiyar Boko Haram Abubakar Shekau, sai kuma a wannan lokaci da Bello Turji ke ƙara shahara a kai. Fatan gwamnatin shine toshe shafukan da suke yada farfaganda. Kamar yadda za ku ji ƙarin bayani daga wakilinmu na Abuja, Ubale Musa.
Ko a makonni 2 baya an kallo Bello Turji da ke zaman jigo a cikin ɓarayin dajin tarayyar Najeriya yana mai da martani cikin kafar sadarwa ta Facebook. A wani abu da ke ƙara fitowa fili da rawa ta kafafen na zumunta a ɓangare na masu ta'addar tarayyar Najeriya. To sai dai kuma gwamnatin ƙasar ta ce ta umarci kamfanonin na zumunta da su shafuka na masu ta'addar tarayyar Najeriya. Tun daga Facebook zuwa TikTok dai.
Ko bayan X da ma Instagram. Abuja ta ce ba ta buƙatar ta ga duk wani mai takama da ta'addar yana ta kirari a kafafen na zumunta. Sabo na matakin da ke zuwa a lokacin da kafafen ke ƙara bayyana a kan gaba wajen dabarun sako na masu ta'adda da ke arewacin tarayyar Najeriya da na kama da fargar jaji ga Abuja da ta share shekara da shekaru tana kau da kai bisa rawar ta zumunci cikin batun ta'adda. Tun daga shekara ta 2009 da ya fara fitowa a bainar jama'a, alal misali, ya zuwa shekaru 4 baya da rayuwarsu ta ƙare dai. Kafafen na zumunta sun zama kafar sadarwa ga Abubakar Alshakawi da ke zaman shugaba na ƙungiya ta Boko ta Haram. Kafin bulla ta Bello Turji da shi ma ke ɗaukar salon na kafafen na zumunta ƙoƙarin na aiken saƙo. Da Takabiru Lawanti da ya ƙwararre ne a kafafen na zumunta a Jami'ar Ahmadu Bello da ke a Zaria.
Yau idan Bello Turji ya riƙe makami yana magana da 'yan Najeriya, ba wata kafa yada labarai da za ta ɗauka. Saboda na farko, ɗaukan wannan kaman ainihin promoting Bello Turji ne. To amma a TikTok Bello Turji kawai zai tsaya ya yi magana kuma ya yaɗa shi ba tare da wani ya tare shi ba. Kawai zai fito ne ya nuna wa mutane cewa har yanzu yana nan da rai, sannan gashi da makamansa kuma ga mutanensa, sannan kuma a nan zai faɗi abin da yake so ya faɗi. Wato kaga ya isar da ainihin saƙonsa ga al'umma ba tare da shamaki ba. Saboda haka social media ya ba su dama na isar da saƙonni ba tare da wani ya musu shamaki da.
Ƙoƙarin rage tasiri ko kuma ƙare ɓarnar da ke cikin gidan na ta'adda. A baya dai sai da ta kai ga fito ana fito a tsakanin tarayyar Najeriya da kafafen na zumunta, kafin iya bin umarni na gwamnatin ƙasar bayan zanga-zangar ƙin jinin 'yan sandan SARS. Kuma har zuwa yanzu dai kusan dukkanin kafofin na zumunta ba su da ofishi a tarayyar Najeriya, balle ya cika umarnin mahukuntan na Abuja. Bashir Ahmed dai yana taka rawa cikin kafofin na zumunta da kuma yake faɗin akwai wajen aiki gaban ƙasar da ke da burin sauyin.
Babban abin da za su fara dubawa shine a cikin irin bidiyoyi ko kuma irin saƙonni da suke sakawa a shafukan nasu, akwai bindiga ko kuma akwai inda suke kashe mutane, ko akwai cikin bayanan da suke yi suna nuna cewa za su kai hari ko sun kashe mutane. Amma idan babu wannan, so abin zai ɗauki lokaci ƙwarai da gaske. Zan ba da misali da Nnamdi Kanu, wanda a yanzu yana gidan kurkuku a tsare, an gan shi a matsayin wanda za a ce ɗan ta'adda a Najeriya. Amma har yanzu yana da shafi a duka shafukan sada zumunta.
'Yancin a faɗa ko kuma ƙoƙarin tado rikici kuma ya zo ina ake shirin akai a sabon umarni na daƙile masu ta'addar da kuma wuya ya tasirin ƙara rikicin ta'adda, a tunanin Kabiru Adamu da ke zama ƙwararre a cikin batun tsaron.
Gaskiya ba wani tasiri. In ma wani abu da za a bi shi tsaron yadda ya kamata, kamata ya bar shi ɗin yana amfani da shi, sai a yi amfani da ababen da yake yi a kai don a gano shi a kuma ladabtar da shi, a ɗau mataki a kansa. Ma'ana, ana iya amfani da kafafen da yake da shi ɗin wurin bibiya ta yi da kuma tattara bayanai a kansa wadda har zai kai ga wurin kama shi.
Tun bayan nunin yatsa na Amurka dai masu mulkin tarayyar Najeriya suna tafi da dabaru a ƙoƙarin tunkarar rikicin da ta'adda da ke sauyin launi da salo. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To yanzu muna tarayyar Najeriya bayan da ƙasar ta sa dokar tilasta yin gwajin miyagun ƙwayoyi ga duk wani mai neman aikin gwamnati kafin ɗaukar sa. Wannan na daga cikin matakan da gwamnatin ta ce zai taimaka wajen yakar ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a Najeriya. Wakilinmu na birnin Yola, Mubarak Aliyu Sabiyaro, ya jiyo mana rayuwar wasu mazauna jihar Adamawa kan wannan mataki.
A ƙarƙashin wannan sabon dokar, manyan sakatarori da shugabannin ma'aikatu za su sa gwajin ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ya zama muhimmin sharaɗi na ɗaukar sabbin ma'aikata a dukkanin matakai na aikin gwamnati a Najeriya. Gwamnati ta ce an ɗauki wannan matakin ne domin inganta aikin gwamnatin da ma lura da ta yi da irin illar da shaye-shaye ke haifarwa, ciki har da ta'azzara matsalar tsaro. Tun farkon zuwan shi a shugaban hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a Najeriya, Janar Buba Marwa mai ritaya, yake ƙoƙarin ganin tabbatuwar wannan yanayin, abin da masu sharha irin su Farfesa Elmaude Gambo Jibril na Jami'ar Modibbo Adama da ke birnin Yola ke tambaya ta ya za a aiwatar da matakin.
Gwamma a sashi kaga wanda za a ɗauke shi an san ba mai shaye-shaye ba ne, amma tsoron shi ne wa zai yi, ya za a tabbatar kuma kowa an mushi, ya za a tabbatar kuma an yi aiki da sakamakon abin da ya bayyana bayan bincike, shine abu kalubalen mu.
Akasari matasa na faɗawa matsalar ta'ammali da miyagun ƙwayoyi saboda matsalolin rayuwa ko kuwa zugi na abokai, kamar yadda wannan matashin mai buƙata ta musamman mai suna Aliyu G. Hammawa ya tsinci kanshi a irin wannan yanayin a baya.
Ta inda na fara fadawa ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ta gefen abokane ne, su ne suka sani lokacin da nake wannan harka. Ni kaina na sani abun da nake yi wasu ba daidai ba ne, kuma sai Allah ya zo ya dalili da na yi aure, matata ta shirye ni, Allah ya shirye ni.
'Yan fafutuka ɓangaren yaƙi da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a jihar Adamawa na cewa za su yi matsin lamba a sabuwar shekara ta 2026 don ganin an fara aiwatar da wannan dokar.
Hadiza Abdulhamid na ɗaya daga cikinsu.
Za mu yi pushing mu kalla lallai lallai an fara implementing ɗin shi a sectors daga next year, ba ma sai an jira ya kai wani lokaci ba.
Waɗanda wannan dokar zai shafa a kasarinsu matasa ne. Hakan ne ya sa Umar Muhammad Misa ke cewa.
Lallai wannan matakin da gwamnati ke so ta ɗauka mataki ne mai kyau wanda mafi akasarin ƙasashen da suka ci gaba suna yi. Abun da kawai muke kira da gwamnati shine matakin ya yi involving hatta 'yan siyasan da suke neman takara ko kuma suke ƙoƙarin shiga takara ko zaɓe, su ma a saka su a cikin tsari, kuma a tabbatar dai an sa transparency a ciki, ba cuta kuma ba cutarwa.
A wata ƙididdiga da hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ta fitar, ta yi nuni da cewa kaso 15 cikin 100 na 'yan Najeriya daga 'yan shekaru 15 zuwa 64 na ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Wani abin da ake ganin idan aka aiwatar da wannan sabon dokar yadda ya kamata, za a iya rage yawan wannan adadin. Mubarak Aliyu Sabo Yaro, DW Hausa, daga Yola a Najeriya.
To daga Najeriya sai makwabciyarta ƙasar Kamaru, inda dambarwa tsakanin gwamnatin ƙasar da ƙungiyar lauyoyi ke ci gaba da wakana sakamakon rikicin da ya biyo bayan zaɓen shugaban ƙasa na watan Oktoban da ya gabata. Ba wani gargaɗi da ministan cikin gida Paul Atanga Nji ya musu. Lamarin da ya sanya shugaban ƙungiyar lauyoyin Barista Amba Eric Mba da ma mukarrabansa mai da martani a kai, kamar yadda wakilin Zakar Sado ya aiko mana.
Shugaban lauyoyin Kamaru Barista Irimba, yayin taro da ministan harkokin cikin gida Paul Atanga Nji, ya shigar da korafe-korafen tauye hakkin waɗanda aka tsere yayin zanga-zangar da rashin kulawa da lafiyarsu da ta biyo bayan zaɓen shugaban ƙasa na watan Oktoba da ya gabata, inda da dama daga cikinsu suka rasa rayuka, musamman ma ɗan adawa Nise Ikane, wanda har ila yau gwamnati ba ta kawo haske kan musabbabin mutuwarsa ba, inda 'yan adawa da ƙungiyoyin farar hula ke zargin gwamnati da kashe shi. Ministan ya ce kawo yanzu babu waɗanda suke tsare na wucin gadi a gidajen yari, an sako su.
À ce jour où je vous parle, il n'y a plus de garde à vue administrative.
A halin yanzu babu waɗanda ke tsare na wucin gadi. A wannan lokaci mun riga mun shige wannan mataki, an gufanar da su gaban kotun da ta dace.
Devant les instances judiciaires compétentes.
Duk da bayanan da ministan ya yi game da waɗanda ke tsare da halin da suke ciki, ya zo wa lauyoyin da mamaki kuma bai kwantar musu da hankula ba, sun ci gaba da kasancewa cikin damuwa. Barista Erimba, shugaban ƙungiyar lauyoyin, ya shaidawa DW bayan taron cewa.
Je lui ai expliqué que très souvent, quand eux, des ministres, donnent des instructions.
Ya masa bayani akan cewa yawancin lokuta idan su ministoci sun bayar da umarni da yanayin da ake ciki na cin hanci a ƙasar mu, muƙarrabansa ko waɗanda ke ƙarƙashinsa ba sa mutuntawa. Yawancin lokaci suna tambayan kuɗi, suna gaya musu cewa an ce mu sako mutane amma babu sunayen 'ya'yanku ciki waɗanda za a sako. Ka kawo kuɗi ko kuma za a sako mutane ranar Litinin, ku yi ƙoƙarin kawo kuɗi domin mu sanya sunayen 'ya'yanku ciki. Abin da ke faruwa kenan.
Sur la liste. C'est exactement ce qui se passe.
Akan haka ne lauyoyin suka ɗauki matakin shirin ziyarar bazata inda aka tsare mutanen domin ganewa idanuwansu kan bayanan da ministan ya yi musu da cewa an sako su.
Très souvent ici au Cameroun.
Yawancin lokuta a nan Kamaru, daga mutanen sun saurari hirar da muke yi, za su yi maza-maza su sako su. Dole za mu ɗauki mataki, za mu kai ziyarar bazata domin ganewa idanuwanmu akan halin da waɗanda aka tsare ke ciki da kuma adadin su.
Where we know particular persons are there.
Yayin taron, ministan harkokin cikin gida Paul Atanga Nji ya ja hankalin shugaban lauyoyi, ya ce akwai wasu lauyoyin masu gona da iri, ba sa mutunta dokar ƙasa, suna ci gaba da furta kalamun ƙiyayya da ɓatanci ga gwamnatin ƙasar, musamman ma kan shugaban ƙasa Paul Biya da suke zargi da sace ƙuri'un galibin 'yan ƙasar ba bisa ƙa'ida ba yayin zaɓen shugaban ƙasa na 12 ga watan Oktoba, wanda kotun tsarin mulkin ƙasar ta sanar ya lashe. Ko da kuwa kafin kotun ta sanar, Issa Tchiroma Bakary ya ayyana kansa a matsayin wanda ya lashe zaɓen. Ana ci gaba da takun saka tsakanin gwamnatin Paul Biya da wasu fitattun lauyoyi magoya bayan Issa Tchiroma Bakary a ƙasar Kamaru, musamman ma Aliscom, wacce madugun adawa Issa Tchiroma Bakary ya naɗa a matsayin mai magana da yawunsa, tana ci gaba da gwagwarmaya. A faɗata sai al'umma sun ƙwace mulki daga hannu.